Assalamu alaikum, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan tutorial ɗin namu na yadda ake arbitrage da credit card ɗinka ka samu alheri. A yau ma na sake kawo muku wani tsarin da za ku yi amfani da platform ɗinku na Paybis cikin sauƙi. Kar ka manta da subscription na wannan YouTube channel ɗin da liking na videos ɗinmu, sannan za ka iya sharing ga sauran mutane don su amfana. Thank you. It's very important to like, subscribe, hit the notification button to receive an update.
Dawo a cikin wannan bita ɗinmu na arbitrage. To a yau zan nuna mana yadda ake arbitrage da platform mai suna Paybis. Paybis tana karɓar katuka da dama, daga ciki har third party tana karɓa. Idan baka taɓa arbitrage da Paybis ba, to ka biyo mu kai tsaye cikin wannan bidiyon, yau za ka ga yadda ake arbitrage da Paybis. Idan yau ne farkon haɗuwa da bidiyo na da nake yi, ka mana liking da subscription na wannan channel ɗin. Bayan ka liking na bidiyo, ka mana subscription na wannan channel ɗin. Sannan kana buƙatar videos ɗin mu akai-akai da zarar mun ɗora, to ka taɓa wannan ƙararrawar, za ka dinga turo maka notification zarar an ɗora wannan bidiyo. Kai tsaye za mu shiga cikin bidiyon namu na arbitrage. Kar ku manta da like and share.
Da farko za mu buɗe platform ɗinmu na Paybis. Ga platform ɗinmu na Paybis for example, ga shi mun buɗe shi yanzu. So abin da za mu yi a nan shine za mu yi selecting currency ɗin da muke so mu saka a nan. Ga sun kala-kala muna gani daban-daban. Akwai euro, akwai GBP, akwai USD, akwai AED, sai wanda kake so. To ni da USD nake payment, amma ɗazu na gwada da safe bai ba, zan gwada da NGN. NGN for example, NGN ma'ana kuɗinmu na ƙasa na Najeriya kenan. Sannan ƙasa kuma za ka zaɓi crypto pair ɗin da kake so kai payment da shi. To zan zaɓi DOT, duk wanda ka zaɓa zai yi. Zan zaɓi DOT, shi nake so zan yi payment da shi. Sannan za ka saka adadin NGN da kake so a cire, amma fa ba shi za su cire ba saboda akwai charges, za su cire maka sama da haka. Zan saka for example kaman 48,000, mu gani, mu ga DOT nawa za su bamu. So na saka 48,000, na saka 48,000, kun gani? To yanzu zan taɓa wannan buy kenan. Zan taɓa buy a nan gurin, kun gani? Zan taɓa buy Polkadot ɗin nan, sai in ce buy, sai in jira ya loading, sai mu jira yayi loading. So ya gama loading. Yanzu za mu tafi Binance kai tsaye, mu je mu ɗauko address ɗinmu na Polkadot. Za mu je Binance kai tsaye. So gama a cikin Binance ɗin kai tsaye, za mu taɓa wallet ɗinmu nan kenan, mu je mu ɗauko address ɗinmu na Polkadot. Gashi mun taɓa wallet, za ka zo nan ka taɓa deposit. Yawa, yau ga DOT nan a sama, sai mu taɓa DOT, shine Polkadot. A search history ɗinmu, ma'ana na taɓa searching ɗin shi kenan. Idan baya nan sai ka taɓa, sai ka yi searching ɗin shi, zai fito. Gashi nan za ka ga network address ɗin da sunan network ɗin da yawa. Akwai DOT, akwai Binance Chain, akwai me. To na farkon za ka yi selecting DOT ɗin idan da DOT aka yi select, aka yi abin nan kenan. Idan da USDT aka yi, ka tabbata USDT ɗin da ka ɗauka abin nan ne na TRC ne. Kar ku manta, in USDT ne, ka tabbata TRC20 ka ɗauka, ba ERC ba, saboda ERC akwai caji sosai. Ni yanzu da DOT zan amfani, shi yasa na ɗauki wannan Polkadot. Yawwa, zan yi copy address, sannan zan yi minimizing, zan dawo cikin Paybis ɗina, zan yi pasting. Na yi pasting yanzu, zan taɓa continue, zan bashi ya loading. So zan yi selecting ɗin card ɗin da zan payment da shi. Already na akwai card akai, sai in duba in ga wanne ne. Gashi nan, da shi nake so zan payment. Zan saka CVV ɗin yanzu a nan, sai in taɓa pay, jira shi ya loading.
Processing your card, please do not close. So sun ce kan mu closing. Kar ku manta ku bi process ɗin yadda muka yi. So kamun mu sa OTP, bara mu duba bank account ɗin mu ga nawa ne a ciki. So a balance ina na account ina da 93,089 naira. So ga balance ɗin mu, za mu je mu ci gaba da transaction saboda idan sun cire mu zuwa mu ga nawa suka ɗauka.
Like and share my videos. Thank you.
So Gashi ya kawo mu nan, zan generate ɗin token. So za mu jira OTP ya sauka. 286399, 286399 shine OTP ɗinmu. 286399, 2862 86399. Mu confirm 286399 daidai muka sa. Kana sakawa sai ka taɓa submit button, ka jira ya gama loading. So za mu jira shi gama loading. So yana loading, gashi nan ina cewa payment in process. Za mu jira ya gama. Ma'ana suna processing din transaction ɗin mu kenan. Sun ce your crypto is on the way. Usually it takes up to 10 minutes. You will receive an email notification once we are done. So za mu jira su gama processing. Kada ku cancel din wannan page din saboda already automatically sun yi debiting din mu na sani yanzu. Za mu jira ya gama processing, ko minti nawa zai ɗauka. So yau gashi sun ce transaction ɗinmu is completed. Transaction completed. 48 NGN muka saka, za su ba mu Polkadot 5.50. To gashi nan mun gama transaction ɗinmu. Yanzu abin da za ka yi next shine ka je ka duba Binance ɗinka ka ga sun shigo ko ba su shigo ba. Bara mu je mu duba Binance ɗinmu. Za mu duba Binance ɗinmu mu gani transaction ɗinmu yayi. Za mu duba mu ga transaction ɗinmu yayi na Binance. So sorry, yanzu sun ce sun mana depositing. Bara mu duba mail ɗinmu mu gani. Bara mu cire Binance ɗin saboda duba mail ɗin mu confirm cewa deposit ɗin yayi. Yau gashi nan sun ce mana, gashi nan za ku ga mail guda guda, gashi nan payment has been received. Gashi nan ga Binance sun ce mana payment has been confirmed now. To kuɗin mu sun je kenan Binance. Za mu shiga Binance ɗin mu duba mu gani, sannan mu zo mu calculate mu ga nawa aka samu. Za mu jira Binance ta buɗe. So za mu yi checking, za mu duba wallet ɗin mu ga shin Polkadot ɗin ya zo 5.50 ko shine amount ɗin da mu receiving. Yau wato ga Polkadot ɗin mu 5.50, gashi nan za ku gan shi, gashi nan 5.50 ya zo, kimanin mi $108.31. So bara mu je mu sai da shi, mu converting ya koma dollar. Mu yi searching DOT. Ga DOT nan. So bara mu sai da shi kawai. Za mu taɓa sell, tunda in ba a buy yake sai ka taɓa ka da shi sell, sai ka taɓa 100%, sai ka taɓa sell DOT, zai siyan maka. Gashi nan ya sai mana directly. Za mu koma mu gani. Kun ga gashi nan USDT ɗin 108 point nawa, point 03. Za mu yi transfer ɗin shi zuwa direct zuwa funding wallet ɗin nan. A BTC yake, za ka cire shi mai da shi USDT, sannan sai ka taɓa max. Kun ga abin da su tura mana 108.02. To bara mu tura haka ɗin. So mun tura, yanzu ya je funding wallet. Next thing abin da za ka yi, Ka tura shi funding wallet, sai ka fito nan home, sai ka shiga P2P. In ka shiga P2P, nan column ɗinka na saman nan, sai ka mai da shi NGN. Kun ga namu yanzu a GHS yake nan, sai ka mai da shi NGN. Bari mu mai da shi NGN yanzu. Shi NGN ko? Idan a buy yake, sai ka taɓa sell, sai mu taɓa nan sell. Muka taɓa sell, kuɗin mu zai kai kimanin 60,000 ina ga, sai mu sa 60,000 a nan mai filter. Nan guri shine filter, nan ka taɓa shi, sai ka taɓa 60,000 for example, sai mu saka taɓa yes. So gashi nan na farkon nan exchange rate ɗin shi ya yi trade sosai yau, 698 trades, kuma yana da 86.39%. Ina ga wannan yana da kyau mu siyan mai, za mu taɓa mu siyan masa. Ok, sun ce ad has been refreshed. So zan yi refreshing ɗin shi yanzu, sai in ƙara choosing na farko. So na farkon dai zan ƙara zaɓa, gashi nan, sai in taɓa mai haka sell, jira ya buɗe, sai in taɓa all. Sun ga sa mana total abin da sa mana, sai in selecting ɗin bankin da nake so ya samu, sai in taɓa sell. So suna yawan saurin refresh ɗin ads ɗin, idan baka refresh baka yi da wuri, za ga suna wurin yana wuce ka. So zan ƙara sai da wannan na farkon, gashi. Zan saida masa. So na yi placing order ɗina, zan yi receiving 461,463 naira kenan a cikin zai samu a banki. Ni kuma zan saka masa nawa? 108.02. To za mu je mu koma banki mu ga nawa suka cire mana, mu calculating. Bari mu koma mobile app ɗina ga nawa suka zara a transaction ɗin da muka yi, sai a calculating. So sai na sake login, bara in login yanzu. Katin ka naka yana wajen ka? Ɗauko shi. Za mu sake login mobile app ɗin saboda mu ga nawa suka cire mana, mai buga mu ga nawa muka samu. So ga mu a cikin mobile app, in kuka kula sun cire kuɗin mu 93,089 naira. To yanzu we are left with what? We are left with 37,406. To za mu je mu calculate mu ga nawa suka cire mana. 37,409. Za mu shiga calculator mu ga nawa suka cire mana. Da kuɗin mu nawa ne? 93,086 89 naira. 93,089 naira minus me 34,000 ko shine kuɗin mu na cikin account yanzu. 34 37,000 kai 409. So na tsani wannan tallace-tallacen. 37,409. So sun cire mana 55,600, abin 680, abin da suka caje mu kenan. 55,680 abin da suka caje mu kenan, suka ba mu dala nawa? Dala 108 har charges ɗinsu da suka cira. To yanzu za mu ga nawa muka samu. Yanzu wannan zai saka min nawa? Mun gama da lissafin nan, zai saka mu 61,460 63, 61,463. Sai mu buga mu gani 55,000, 61,000, 61,463 minus 55,680 suka caje mu, nawa muka samu profit? Kun ga mun samu nawa? 5,783. Wannan shine profit ɗinmu na wannan transaction da muka yi na Zenith. So ina laifi dan uwa?
Na laifi, ka samu 5783 a wannan just transaction. So wannan shine da ake arbitrage da Paybis. Idan wannan bidiyon da ka kalla ka ƙaru da shi, please ka yi sharing zuwa 'yan uwa, kuma ka subscribing da wannan channel ɗin. Zan ji daɗi in ka subscribing da wannan channel ɗin da sharing. Thank you so much. Let's meet in the next video. For my colleagues, I do this in English. For those that don't understand Hausa language, please drop a comment, drop some comments if you didn't understand the video clearly, and I will make some another video with English, doing it in English language. Thank you for watching. Thank you once again.
Kada ku manta da liking na videos da subscription na channel, sannan ku taɓa ƙararrawa don samun update a koda yaushe.